Yatasaqatuna fi nari, sai afkawa a wuta. Ina masu cewa a nan duniya mu daina cewa Kiristoci 'yan wuta ne don wai ba mu je lahira mun gani ba? Ƙarya kake, zindiki arni. Tunda manzon Allah ya ce 'yan wuta ne, 'yan wuta ne. Saboda haka duk wanda ya mutu akan addinin Christianity dan wuta ne, ko shakka ba ma yi. Na haka Awolowo yana wuta, Nnamdi Azikiwe yana wuta, Ironsi mai kada yana wuta, duka Yakowa yana wuta. Shi tun daga nan duniya ma, ka je intanet, tun daga nan duniya za ga wutan ma tana ce shi Yakowa yana wuta. Sai ka yadda da wannan tukuna fa za ka zama musulmi. In baka yadda da wannan ba ko, wallahi kai ba musulmi ba ne, kai kafiri ne. Saboda haka ku kiyaye. Ina masu Helen Mandela, wai yayi wa humanity kaza. Duk abin da kai wa humanity, no matter how humanitarian you are, wallahi idan baka faɗi la ilaha illallah ba, wuta zaka. Manzo Allah yana hira da matar shi Aisha. Wata ran sai ya ce Abu Ragal yana wuta. Sai Aisha ta ce, "Abu Ragal ya manzo Allah, an ce mana dattijan yana ta tara kuɗi, ya ta dafa abinci ne wa alhazai sadaka." Sai manzo Allah ya ce haka ne, amma bai taɓa cewa Allah na tuba ba har ya mutu. Duk abin da yake yi, shi kafiri ne. Saboda haka duk wani kafiri da ya mutu, sai ka yadda ɗan wuta ne. In ba haka ba, kai za ka shiga wuta. Saboda haka siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba hauka ba ce. Saboda siyasa tana tururi a kanka, kai ta maganganu na kafirci, bayan shekara 4 an sauke ka, ka je ka talauce, ka tsiyace, kuma ba ka tare da Allah.
Shi yasa tun farko Allah ya ce la ikraha fid din. Kar ka tilasta ma kowa sai ya addini. Shi yasa zai do da ya ga Yahudawan Banu Nadir da Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Qainuqa, duk ya zo ya same su a Madina, sai ya musu tallan addini. Suka ce a mu ba za mu yi addinin ka ba. Sai ce to ba matsala, ku yi naku, amma kar ku yaƙe ni, ba zan yaƙe ku ba. Haka yi da wayannan wannan ayar da ya zo da cewa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin bainana wa bainakum Allah na abu da illallah, ko ku zo mu hada akan kalman da zai hada kanmu, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Wannan ai yana yi ne da ya Kiristocin Najran. Aya ta sauka ne kan Kiristocin Najran. Kiristocin Najran sun zo, annabi ya tara su, sai musu wa'azi, ya ce to shi manzo ne, shi manzo ne zuwa ga mutane, su zo su musulunta. Sai suka ce ba za mu musulunta ba, ai dama mu musulmai ne tun kafin ka zo. Dan ya nuna maka cewa addinin Kiristiyaniti na asali, Nasara kenan, suna sallah. Eh, suna sallah. To sai suka ce mu musulmai ne tuntuni. Sai annabi ya ce inda gaske ne ko musulmai ne, me yasa kuke cin nama alade? Me yasa kuke bautawa cross? Me yasa kuke da'awar Allah yana da da wannan duka babu shi a cikin shari'ar da Allah ya sauka muku? Shikenan sai suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, madadin su bashi amsa, to ba amsa kenan. Sai suka ce duk duniya ga yamin wanda ya kai annabi Isa daraja. Waye kuke da shi a duniya da ya kai Isa? Saboda Allah ya halicce shi ai bawa ba uba. Sai Allah ya saukar da aya da zafi zafi, ya ce ba su amsa. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Allah ya ce ka gaya musu ai misalin annabi Isa ga misalin annabi Adam ne. Allah ya halicce shi ba uwan ba uban. In dalilin da yasa kake bautawa Yesu Almasihu Isa dan Maryam saboda Allah ya halicce shi ba uba da uwa ko, to ga wani can shi ba uwan ba uba, shine annabi Adam. Ai wanda ya kamata ya zama abin bauta ma shine shi ya kamata ya zama Allah, tunda shi ba wata source, ba wani sex intercourse da aka samu da ya zamanto ya samar da shi. Haka kawai Allah ya ce mishi sun maƙala lahu kun fayakun, kasance, sai ya kasance kawai. Shi kenan kawai sai ya kasance. Kuma in zaka tambaye su annabi Adam yana da uba, za su ce maka yana da uwa. To yaya, me ya samar da shi? Iko ne na Allah. To shi ma Isa iko ne na Allah. Baka buƙata sai ka yi dabara ka ce a'a Allah ne ya zo a sifar kaza.
A wani Holy Spirit ne, a wani kaza ne ya samar ya zo a sifar mutum. Wannan jahilci ne. Allah ne ya zo a sifar mutum wai dan ya zo ya ceci duniya. Wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Allah ya ce wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne. Allah ya ce ku hannu kiristoci, wannan shi muku alheri. A'a, to yanzu malam gaba ɗaya ni lamarin nan fa zai zama maka wata abin ɗaura kai. A cikin abu guda biyu za ga kawai abubuwa da ke cikin tafiyar Kiristiyaniti, abu biyu ba su da amsa kuma ba su daidai da tunanin ɗan adam ba. Na farko suka ce Annabi Isa Allah ne, sannan kuma sai aka samu maƙiya sai suka kashe Allah, kuma shi Allah sai ya raya kansa. Kun fahimta? Da ya raya kansa kuma shi ne zai yi hisabi wa waɗanda suka kashe shi. Har ma kuma abu na biyu, ba yanzu ana Ista ba? Me Ista? Randa Yesu ya tashi. Ko? To kuma sai aka ce Eastern, sai suke ce mashi kuma Good Friday. A'a, randa aka kashe Allah kuma ya zama good? Ko kuma yanzu abin da kyau? Sai suka ce kuma Good Friday. Na yi tambaya nawa kiristoci da yawa ba su samu amsa wajensu ba. An bayyana? Wani kirista ma ce mai yayi continue digging, you know the truth one day. To kaga ba amsa kenan. To ya za a dan adam ya kashe Allah kuma Allah ya tashi? Tun farko ma me yasa ya bari aka kashe shi? An bayyana? To kuma Allah yana da uwa da ta haife shi, to kuma shi ya halicci uwar shi? To wace aya za a kawo, ta jawabi za a kawo da Allah ya zo wanda ka bayyance shi? Yasa duk mutumin da ya karanta sosai a Christianity, ko dai kaga yana Christianity bai zuwa coci, ko kuma ko ya haƙura ya ce bai da addini, ko kuma ya dawo musulunci. Dole cikin uku na za a ɗaya. In dai ya karanta, is very wise man, ya waye sosai, a za ga bai da lokacin wani zuwa coci. Kawai duk shirme ne, duk na gano shirme ne. Kawai mu mun san kiristoci da yawa da suka daina zuwa coci, amma kuma su shigo musuluncin ba. Sun ce kawai coci scam ne, scamming din mutane kawai ake, su ba su fahimci wannan karatun ba. Amma mutumin da zai je a to da Allah duk kiristan da ya yarda da wannan, ka tambaye shi da Allah, anya ya ci masu an English a cikin result nashi? Kuma wani kaga professor ne fa, amma wanda fa abun fa ta jiya kwakwalwar shi. Kai in ba Allah ne bai shiryawa ba, ai akwai aiki. Kun san abin da yasa wasu lokuta nake yawan magana gan wannan matsala? Kiristoci ne ban san adadin su ba da suke bin karatunmu, ban san adadin su ba. Ke yasa wasu lokuta in na zo sai in ta jawabi, su sun ce suna jin daɗin karatun, to amma ana zagin su. A ga wata kirista da muka haɗu da ita, 'yar sanda ce. A wani guri na je siyayya kawai sai dama zo wajen ba hula saboda sauri yake. Na fita daga mota sai na shiga wajen zan da abu. To sai na haɗu da, tana zaune ne da ita da wani abokina, shi ma ɗan sanda ne. Sai na zo sai na gani suna zaune suna tattauna da ita. Tana aiki ne a Villa, tana yanzu kamar an ce an maida ita ƙarƙashin matan Tinubu, tana aiki da ita, amma tana aiki ne a ofishin Kashin Shatima. So ina zuwa tana kallo na ta ce, ah, wannan kamar malamin da nake bin shi a Facebook muke bin wa'azinsa. Sai ce kin san shi ne bina Alƙasim ba? Ce ƙwarai da gaske. Ta ce ai muna bin wa'azin ka fiye da shekaru da yawa, muna jin daɗin wa'azin, sai dai wani lokaci ana zafi. Na ce to haka abin yake, wata rana za ki gane gaskiya. To kaga idan ana haka wata rana wani zai wa, akwai masu kiran mu a waya su ta tambaya ma, su yi tambaya cikin natsuwa kuma ba su amsa. Ba wanda muke matsa mu ci matsa mawa mu ci su ya musulunta. Duk tambayar da zaka yi za mu baka namba na WhatsApp, ka kira ka yi tambaya ko minti nawa zaka yi za mu baka amsa. Duk wanda ya ce ayi zagi, nunan da aka yi zagin. Bayan da aka ce uwa ka ubanka, babu. Kawai magana ake ta ya za a yi mu ceci ƴan uwanmu da aka je aka saka su a cikin wannan tafiya, suna neman su mutu su tafi wuta.
Wata rana in ana yi, za a ga wata rana in Allah ya da sai ga ana ta ganewa, sai su dawo su ta fahimta. Ni akwai wanda ya ce min ya gane, ya gama gane gaskiya, amma ba zai musulunta ba ne kawai. Haka baki da baki gaya mai, ya ce kai ni ba zan musulunta ba, amma wallahi duk abin da kuke faɗa gaskiya ne. Sai na ce me reason naka? Ya ce kawai daga cikin reason ɗin da ya sa ba zan musulunta ba, musulmai sun fiye saɓani da yawa. Shine sai wannan ya fito ya soki wannan, wannan ya soki wannan, wannan ya soki ɗariƙa ta soki izala, izala ta soki shi'a ta. Ya ce wannan ne kawai ya sa ba zan shiga musulunci ba, amma musulunci gaskiya ne. Ya ce kuma ba ni da wa'azin da na fi saurari a duniya kamar wa'azin Sheikh Ja'far da Albani, ya ce da kuma naka. Ya ce ina saura wa'innan sosai, kullum ina sauraron su. Ya ce kuma a wajensu na gane addinin nan gaskiya ne, kawai dai ba zan ce ba zan musulunta ba ne. Ba na ce in Allah ya da wata za ka musulunta. In dai da gaske ka fahimta kuma kaya da gaskiya ne kuma kana sa ta a ranka, a Allah zai shirya da kai. In Allah ya da ba za ka mutu akan kafirci ba.